Ban taɓa zama na yi abokin sana'ata ba. Tun da na fara harkar nan ba abin da ya damun. Ina nan da kika zo kika same ni a nan, to bari in taƙaice wa mutane su sani nakan yi wata ina nan, iyakaci na in je training in dawo. Nan dai cikin muhallin gidana ne ko, to haka rayuwata take.
To ta yiwu zuwanka gidan yari ka haɗu da wasu mutane haka, misali sabbin abokai za a ce, ko wasu sabbin masoya, ko kuma waɗanda suke son ka ba su samu damar ganin ka ba, amma wannan ya ba su dama. Ko za ka yi mana ɗan ƙarin bayani a
Ƙwarai da gaske sosai. Tunda yanzu kaman a cikin ma ni tunda na je daga nan je ka can ban je, ban isa in je ni kaɗai ba. Sai dole an haɗa ka da wanda yana gefe wannan ne, saboda me kan ka je ɗin mutane an taru da waye da sauransu. To kowa duk kuma duk inda ka je ɗaga hannu ake ana fatan alkhairi. Duk inda ka je ɗaga hannu ake ana fatan alkhairi. In ka wuce nan, in kai nan, in kai nan, ko ina. Ka ga abubuwa daban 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 daban, kala kala. Ka ga mai kyau, ka ga mara kyau. Sai dai a yi fatan Allah duk ya daidaita komai ya zama.
To yanzu dai muna batu ne na ita waƙa. Ta yiwu akwai wasu waƙoƙi a ƙasa da shi Naziru yake shirin fitar da su, ko kuma ya gama shirya, ko kuma yana rubuta wasu.
Eh, gaskiya a baya can da na je gidan yari, ni ban yi tunanin in yi waƙa ba. Amma dai wannan zuwan na ga abubuwan da ya kamata a farkar da mutane daga bacci a kai. Su sani ta yiwu kowane da yake da gudunmawar da zai bayar, ba wai ta kuɗi ba.
Ka fuskanci kenan akwai wasu abubuwa da suke buƙatar a sa musu hannu kenan a ciki.
Ƙwarai da gaske, abin da yake buƙata ba mutane wani abu suke lura. Kullum gidan yari bari in ɗebi abinci in kai. Ba wannan ce babban matsalar da na gano ba. Na gano wata matsala wacce ina ga maybe in na faɗe ta mutane su mai da hankali a kai, wanda suke da wannan hurumin na mai da hankali akan wannan abun. In sun mayar, insha Allahu ina ga za a taimaki ƙasar nan da kaso mai ɗimbin yawa.
To ko za ka ɗan tsakuro mana kaɗan daga cikin wasu abubuwan da suka tsaya maka a rai a shi wannan gidan yari da ka gani?
To abu ɗaya dai da zan fara tsakurawa shi ne, da na shiga an kai mu ɗakin da na fara zama, dama za ka ji wani cell da ake muku maraba nan ne. Wallahi tallahi ina gaya miki, ni abin da zan ce na gani, duk da na kalla ban ga wani wanda ya wuce shekara 30 da kaza ba.
Duk matasa ne za
Duk matasa ne, shekara 20 da kaza, shekara 20 da kaza, shekara 30 da kaza.
To amma ta yiwu ba samu zarafin tattaunawa da wasu daga cikinsu misali?
Duka ai babu, ni kin ganin da gani in dai na ga abu sai na tambaye ƙwaƙƙwaf, haka nake, duk wanda nake ya ce kai lafiya, kai lafiya, duk na jijji.
Amma me ka fuskanta abin da ya fi kai matasa?
Abin da na fuskanta shine kawai a jira a ji a waƙa.
Wato dai yanzu ka ba mu ka sa.
Na dai gaya miki duk mai kyau in ya saurara zai gane wallahi matasa ne duka a ciki. Wallahi matasa ne duka a ciki.
To masu kallon mu dai, kamar yadda kuka ji, za mu yi dakon ita wannan waƙa ta gidan yari da shi sarkin waƙa ya sanya mata suna A Saurari Waƙarsa, da abubuwan da ya gano a gidajen a shi wannan gidan yari. Kuma kamar yadda kuka ji, matasa su suka fi yawa a shi wannan gida. To kuma menene za mu yi dakon ita wannan waƙar domin jin me ya kai su matasan gidan yari. Bari mu ɗauki kaɗan daga cikin saƙonninku da kuka aiko mana a shafin namu na Facebook kuma ga shi Naziru Sarkin Waƙa. A bari mu fara da Umar Nasir Muhammad, ya ce Allah ya ƙara lafiya da ɗaukaka sarkin waƙa.
Amin.
Muna Kallon ka yanzu kai tsaye haka daga yankin ƙaramar hukumar. Ita kuwa Nafisa Kabir ta ce, to mu dai fatan mu Allah addu'a za mu yi, Allah ya ƙara kiyaye mu haka, kuma kar ka damu, wata ɗaukaka ce za ta ƙara zuwa maka insha Allah. To Naziru Sarkin Waƙa ya ji wannan saƙo naki. Shi kuwa Comrade Naziru Muktar ya ce daga jihar Zamfara, ƙaramar hukumar Maru. Don Allah menene gaskiyar labarin da ke cewa an kama shi, kuma wane laifi ya aikata haka da aka kama shi? Aminu Muktar Adam ya ce, Assalamu alaikum, mu dai muna fatan alheri kuma muna tare da kai a koda yaushe. Mai daraja Malam Sarkin Waƙa. To ga dai tambayar da shi Comrade Naziru mun dawo kanta. Menene gaskiyar wannan labari? Yana so ya ji daga bakinka.
Labarin?
Ya ce an ji labarin, to sun wannan laifi ka aikata haka da har ya sa aka kama ka.
Eh, ban aikata laifi ba, ana dai tuhuma ta da laifin fitar da wasu waƙoƙi da gaske ne shekaru
6, 5.
Shida ɗaya, ɗaya kuma biyar. Tunda in ban manta ba, bari mu tuna wa mai sauraro zai gane ɗaya shekara 5 ne, ɗaya 6. Yawwa. Ɗaya waƙar da na yi ma a cikin abu, a cikin CD. Waƙa ce ta A Sha Shayi.
To ko za ka ɗan rera mana baitin waƙar ne?
A'a, A Sha Shayi kowace kowa ya san wace waƙa ce.
A'a, ta yiwu wani mai sauraro.
A Sha Shayi waƙa ce wadda almost ta kai shekara 4, shekara 5 haka. Da ba zan manta ba, gwamnatin Kano a lokacin ta yi shekara 1 da wani abu a kan waƙar.
Gwamnati mai ci kenan. To ita wannan
To a cikin guda ɗaya akwai su. To yadda ƙa'idar take, su 'yan kasuwa ɗiban waƙoƙi kawai suke sai su haɗa, sai su ce mana muna son ka.
Kun riga kun yi ciniki kai da su.
Yau.
Misali.
Yawwa, ya danganta, wani kun yi ciniki, wani kuma ba ku yi ba. Wani ma kawai ɗan farisi ne fa, haka kawai zai ɗebi kayan sa ya je ya haɗa ya fitar da abinsa. Kin gane? To shi zai zo ya ɗiba sai ya zagaye sai ya ce wannan nake so. In ya ce wannan yake so, sai ya je wani zai zo daga Kaduna ya siya, in mai siya ne. Wani kuma a Legas kawai sai dai ya ga ya ɗiba. Kin fahimce ni? So kawai in ya je, in a Legas zai fita, sai ya ce to bari in fitar da shi a Legas. So kin ga in Legas suna da wasu hukunce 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 hukunce, kamar dai ka yi odar kaya daga waje. Za ka yi musu, za ka biya musu haraji, za ka yi musu license a nan. Kamfanin ne za su biyo ka sima? Kai za ka yi kayanka. To haka tsarin yake. In ka ɗau actor ko mawaƙi ya yi ma abu, kai producer kai kake da ikon yin wannan, ka je ka marketing ka nemi riba. To ɗayan kuma wanda ake magana Gidan Sarauta waƙa ce. Fim ne kai kamar album ne. Amma kamar akwai wata waƙa Gidan Sarauta. Wannan waƙan ma Gidan Sarauta ina ga almost ta yi 10 years da yi.
Ita wannan waƙar yanzu.
Waƙar ai in kin ɗau sidikan da aka kawo duka biyu. Wani akwai waƙar da ta yi shi, wani akwai waƙar da tun mulkin da na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso aka yi shi ta a ciki. To Yawwa, a ciki ba.
Ita waƙar.
Kwamacala ne suke haɗawa. To amma idan wani ya zo shi a in ya ga dama a yau sai ya ce yana son tsofaffin waƙoƙin nan. Kawai sai ya haɗo su. Sai ka ba shi permission sai ya je ya nemi izini a wajen gwamnati ya biya ta harajinta, shi kuma ya zo ya ba. Ƙa'ida ana tace fina-finai amma ban sani ba ko ana tace waƙoƙi, wallahi ban sani ba. Tunda ake yi duk waƙoƙi na da za a fitar da su da album da bidiyo, dole za ka ga an musu, za a je san su a wurin rijista da su. So ban ni ba suke da hurumin zuwa. To wanda suke kasuwancinsa. To in sun je yin tacewa ake, me ake yi, wallahi ban sani ba. Har yanzu ban san me ake yi ba.
To Zuwan ita, misali lokacin da ka fara waƙa, akwai wasu dokoki da kuke bi kafin ku fara waƙa? Misali kafin ka shiga harkar waƙa, kukan shiga ku yi rijista da hukumar ne, ko kuwa sai kun fara waƙoƙi daga baya kuke rijista?
Ni har yau ko ƙungiya ɗaya ce na taɓa rijista da ita, ita Nollywood a nan arewacin Najeriya. Amma ko ƙungiya ko Kannywood, 'yan uwantaka ce kawai da mu baki ɗaya muka haɗe duk muka zama Kannywood saboda me? Kishi kawai na arewacin Najeriya. Amma babu wata rijista da wani zai fito ma da ita ko ta kaza ko ta kaza ya ce ni na je na yarda da wasu ƙa'idojinsa na kaza na kaza, ni ban taɓa yi ba. Amma na tabbatar da je ina zaune a Kano. So duk sanda zan abin da ya dace in biya gwamnati haraji zan je in yi. Duk sanda in fim ne ni na producing, zan je in sponsor in ce to ga fim ɗina na kawo. Duka ina wannan bin ƙa'ida saboda ai wannan dokar ta ce. Yauwa, amma wani rijista, wani waye wani waye, ni ban taɓa shiga ciki ba. Don haka ba ma a taɓa kawo min ba. Ba wanda yake kawo min.
Kana so ka ce ita wannan hukuma ta tace fina-finai ba wata rijista da kai da ita misali, ko kuma sanin wasu dokokinta da aka gindaya muku ko kuma aka gindaya aka gindaya wasu?
Ai tun da na shigo Tun da na shigo ni ban taɓa jin gaskiyar magana an ce mun zo ka rijista ba. A wannan dai tsukukun na ji ana yin rijista. So amma da na tambaya sai aka ce ai wasu sharuɗai ne da kaza da kaza da kaza. Sai nace to ai kaman ƙungiya ne. To tunda kaman ƙungiya ne, kaga kenan abin zai zama cewa sai kana da ra'ayi kenan. So in baka da ra'ayi ai ɗan ƙasa ne kai. Kuma akwai kundin tsarin mulkin da ya baka damar yin al'amuranka na matsayinka na ɗan ƙasa. Duk dokokin da sansu take da su, majalisa ce ta ƙirƙirar mata. So ka san wanda za ka bi ka zauna lafiya, ka san wanda in ka taka dole za a taɓa ka.
To kamar yadda ka ce waɗannan laifuka da ake tuhumar ka, ka amsa cewar kai baka aikata laifi ko ɗaya a ciki. Akwai wani yunƙuri da kuke yi ko kuma lauyoyinka suke yi akan wannan al'amari, misali na neman ɗaukar mataki ko kuma bibiyar al'amarin tun daga farko? Akwai wasu za ku ɗauko abin daga farko ne ko kuwa kuna neman yin motsi a kai misali?
Yunƙurin ai matakin shari'a suka ɗauka ko? So shi matakin shari'a kuma duk wanda ya shiga da shi, ya shige ka da shi, ai ba wai maƙiyi ya zama ba. To kai kuma duk ƙarfinka sai ka buɗe shi. Amma ka tabbatar cewar in ka yadda ba ka yin ba. So muna da matakin kotu ɗaya, biyu, uku. Sai ka tabbatar duk za ka iya jurewa. In wannan ta baka laifin, za ka iya zuwa gaba. In wannan ta baka, za ka iya zuwa gaba. In ƙarshe dai an baka laifin nan, za ka haƙura ka ɗau laifinka, ba ka da hujja kenan ka yi. In kuma da hujjarka ne ba ka yi ba, wani abu ya shigo daban, wannan kuma Allah ne ya ɗora ma, ƙaddara ce, sai ka ɗauka.
To Naziru, yanzu haka akwai waɗanda suke bibiyar wannan shafi namu daga jihar Bauchi. Mubarak Sunusi ya ce ina maka fatan alheri daga jihar Bauchin Najeriya. Sale Dauda Musa daga jihar Taraba ya ce Allah ƙara ƙarfin gwiwa sarkin waƙa. Shi kuma Yakubu Sani ya ce fatan alheri gare ka sarkin waƙa, Allah ya ƙara ɗaukaka, daga Yakubu Sani mai lura. To Hamza Aminu kuma ya ce Allah ya taimaki sarkin waƙa, daga Hamza Aminu Zaria City. Tambaya ce nake da shi, na samu labari a kwanan nan an ce gwamnatin jihar Kano ta aiki da kai gidan yari. To wannan kuma daga shi Hamza Aminu kenan. To ina fatan Allah ya sa wannan ɗaukaka ce ta zo maka. To iya abin da za mu iya ɗauka kenan daga masu sauraron mu ko kuma masu bibiyar mu kuma masoyan sarkin waƙa. Sai dai bari mu karkare da Suleiman Umar Minjibir daga Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, da ya ce na ji daɗi da na samu labarin cewa ka samu iskar In ji Suleiman Umar Minjibir, kuma fatan alkhairi. To Naziru, za mu dawo ga batun ita wannan waƙa taka ta Gidan Yari. Daga nan zuwa wani lokaci masu bibiyar mu ko kuma masu kallon mu za su wannan waƙa za su same ta? Daga nan zuwa wani lokaci za ka fito da ita?
Insha Allahu nan da lokaci kaɗan, ya danganta ai tunda kira ne za ka yi ga mutane, al'ummar musulmi baki ɗaya, koyaushe ya kamata ka yi. Da ba wani abu ba ne, a'a, saƙo ne za ka faɗar da zai amfanar da al'umma duniya.
To muna so ka rera mana waƙa ko da guda ɗaya ce, mai sauraro zai fi tabbatar da cewar da sarkin waƙar muke magana. Ko da na san ba za ka rasa bakan damiya taka ba. Kamar ni, bari in yi misali, waƙar da na fara sanin Naziru ita ce waƙar da ya yi wa Sardaunan Dutse, ɗan autan Sardauna kenan. To ta yiwu kana da wata bakan damiya bayan a cikin waƙoƙinka, akwai kuma wadda ka yi suna wani ta dalilin wannan waƙoƙin aka san ka da ita.
Eh, ai ni duk waƙa ta in na tashi yin ta, ina ɗaukar ta ne yadda za ta yi ta zama bakandamiya. Kowacce nake mata ƙoƙari, sai dai a waƙar da za ki ce wacce na fi tinƙaho da ita. So irin wannan waƙoƙin wanda suka kawo ma ɗaukaka kenan. Da su kike maka. Duk waƙar da zan yi nakan tsayarwa in ɓata lokaci in yi ta yadda zan zama ina tutiya da ita.
To misali, ya kake ji a lokacin da ka zo ka shiga studio, za a ce wato inda kuke buga waƙoƙi? A lokacin da kake rera waƙa ya kake ji misali?
Ni in zan rera waƙa ina shan wahala. Saboda har in tashi sai na yi rabin waƙar sai in ji ina son in yi waƙa. To sai na riƙe kaina da ƙarfi. Shi yasa duk wanda zai ce na yi masa waƙar, to za ki ga ya ce miki an ɗan jima ko an sha wahala. Duka wahalar ni ma jinta yanzu in na zauna zan yi waƙa sai in ji kamar ba na so, sai in zauna, sai in tashi, sai in zauna, sai in tashi. Sai na zauna dai na ce kai yau dai waƙan nan ko ya zan yi ta sai in zauna ina yi.
To yanzu dai masoyanka suna kallon mu na Facebook, kuma za su so su ji ko da baiti ɗaya ne da ya kamata ka rera wasu masoyanka, ba iya waɗanda suke bibiyar shafin Freedom ba, akwai masoyanka da dama da ba su da hanya da za su ganka ko su haɗu da kai, amma a zuciyarsu suna jin ƙaunarka saboda jin waƙoƙinka. Akwai wasu ta waƙa ko da baiti ɗaya ne yanzu ka rera musu da za su yi tunƙaho da shi, ko da baka faɗi sunansu ba za su san cewar wannan dan ni Naziru yayi wannan waƙar.
Eh, wai sabuwa?
A yanzu kowace iri ce ka rera musu ko da baiti ɗaya ne.
Ko sabuwa ko tsohuwa ko wacce.
Kowace iri.
To bari in ɗau, mai waƙa mai sama ne gatanka. Tunda mai sama ne yake babu mai waƙa mai sama zai baka ruwa. Mai waƙa mai sama ne ya yi ka. Mai waƙa mai sama ne gatanka. Mai waƙa mai sama zai taimake ka. Tunda mai sama ne yake babu mai waƙa mai sama zai baka ruwa.
To masu sauraro, Naziru Sarkin Waƙa kenan kuka ji tattaunawar mu da shi ko kuma kuka kalli tattaunawar mu da shi, amma kafin mu sallama da ku za mu sake komawa domin ya rero mana ko da baiti ɗaya ne daga cikin waƙoƙinsa da yake tunƙaho ko kuma yake ji da su. Masu sauraro ko kuma masu kallon mu suna sauraron ka.
Ba kwa hana ni ba na yi aure, ba zan sake ki ba matata. Ku tambaye su sun shakin da ƙarin auren wanne yake da daɗi in an hana ya aure.
To me yasa kai mana wannan waƙa?
Ita ce daidai daidai daidai.
To muna godiya sosai Naziru M.
Tunda kin ce bakan damiya ai.
Ahmad. Naziru Sarkin Waƙa kenan kuka ji tattaunawar mu ko kuma kuka saurari kuka kalli kuma tattaunawar mu da shi, wanda muka kawo muku labarin cewar a kwana 2 da suka wuce wata kotu ta janye belin da ta bashi bayan da ta aike shi gidan yari.
A kuma yau ne, wato Juma'a, daidai da ranar 6 ga watan Nuwambar 2020, ita wannan kotu ta sake shi bayan ya cika sharaɗan da ta gindaya masa. Muna godiya masu kallon mu.
Assalam.